Da Jamilu ya magana cewa yadda aka primary election abu ne na sai mu ce Allah ya sauke. Duk shugabannin da aka ce za su wakilce mu a matsayin wanda za su fito takara daga matakai-matakai, inda Allah sanya akwai sahihin tsari wanda jama'a su masu zaɓe za su fito su ce wa da muke so, Malam Isa, Malam Bala, Malam Lawa muke so wakilce mu, da sai mu ce demokradiyya tana da kyau. Amma ga abin da ya faru, ina tabbatar ma cewa inda za a dawo a ji ra'ayin jama'a tun daga matakan shugaban ƙasa da aka yi zuwa gwamnoni, kila zuwa abin da ya zo ƙasa, to ina tabbatar ma cewa kila da an samu canji. Jama'a za su ce wannan ba su muka zaɓa ba, saboda an yi amfani da hanya wata bai wrong, wadda ba ta ce ba ta amfani da delegates ɗin aka zaɓe su. So ɗorewa demokradiyya a Najeriya shine dole a ba jama'a dama su fito zaɓi wanda suke so a matsayin mataki daga wanda zai wakilci su daga matakin unguwa, ward, da ƙaramar hukuma, da jiha, da kuma ƙasa baki ɗaya. Wannan abu ne mai muhimmanci. Abu na gaba, abu na uku yake so magana kashi a guje, shine an yi magana constitution. Tsakanin da Allah, constitution Najeriya, na yarda da abin da Tabbatar ya faɗa cewa constitution Najeriya yana tare da matsaloli da yawa, domin ya yi failing woefully wurin nuna ko kuma kula da irin gudunmuwa zai ba talakan Najeriya. Ina so in dama ta samu, Muryar Talaka, ku jagori wani movement wanda za a kai motion, Allah ya kai mu next dispensation na democracy, domin a ga cewa ya za a gyara constitution inda talakan Najeriya zai ci gaba zuwa makaranta kamar da a bashi ilimi kyauta kuma sahihi, ba tare da kan da ake faruwa yanzu ba, cewa sai dan wane, dan wance, dan wane za a samu ilimi mai kyau, domin suke zuwa manyan makarantu masu tsada, su ake kawo ƙasashen waje. Abin takaici shi ne yanzu kusan wata 3 zuwa 4 jami'o'in ba kulle suke, duk ɗaliban mu ke can kusan abin su koya ya wuce. Wannan yana da muhimmanci a lura cewa talaka ya samu kyakkyawan ilimi, domin shi zai kawar da shi daga hangin talauci da kuma abin da ke faruwa da shi tsaro a ƙasar nan. Haka in ka ɗauki harkar tafiyar da kiwon lafiya, dole ne a samu constitution ɗin ya fito ƙarara yadda ake ba ma'aikaci albashi duk wata. To ya kamata a ce talaka duk wata zai je a bashi asibiti, magani a asibiti kyauta ba tare da ya saya ba, domin sai lafiya za a samu ci gaba. Yana da matuƙar muhimmanci sosai. Lokaci ya wuce wani talaka zai buɗe garon famfo na zuba a ƙasar nan, sai dai ka sai pure water ko mutum ya shawo rijiya. To ya kamata constitution na kalle shi ƙara ya fito ce kada a ƙara ganin lokacin za a waye gari a ci talaka bai ruwan sha. Dole a bashi ruwan sha domin ya samu lafiya mai kyau ko mai amfani. Haka sauran kayayyakin more rayuwa irin su hanyoyi da sauransu. To ina ga idan aka yi haka, ƙungiya Muryar Talaka kuna da aiki gaba mai ƙarfi, kuma ina tabbatar ku cewa da haɗin kan sauran masu ruwa a wannan harka taku, to insha Allah ku kada za ku ba da gudunmawa ta musamman gagaruma domin ganin cewa talaka ya amfana sosai da wannan tafiya da kuke da ita. Da fatan Allah ya mana jagora, Allah ya sa alkhairi. Wanda suka zo daga nesa, Allah ya mai da gidan kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.